Ƙasan Iran sun ware sojoji miliyan 1 for ground invasion amid US Israeli invasion. Sun ware sojoji miliyan 1 saboda su yi facing ɗin sojojin ƙasan America wanda suke so su ƙwace musu Kharg Island da kuma Strait of Hormuz. Sannan kuma suna so su shigo ta kudancin ƙasan Iran. An ware sojoji miliyan 1. Amerika ta ware sojoji 9,000. Ban san yadda za su yaƙi wayannan mutanen ba, wanda a tarihi ba a taɓa cin su da yaƙi ba. Ban san yadda za su yi nasara a kansu ba. Ga abin da National Security ya faɗi. Suka ce, "We have been waiting for US entering into our designated point. We have been training for 2 decades. We have been training our soldiers for 2 decades. I have one message for America, American soldiers, come closer." National Security na ƙasan Iran ya ce suna jiran wannan ranar da sojojin ƙasan Amerika za su shigo yankinsu. Sannan kuma suna horon sojojin ƙasansu shekara 20, fiye da shekara 20 suke training ɗin sojojinsu saboda wannan daman suke jira. Ya ce yana da saƙo ƙwaya ɗaya wa sojojin ƙasan Amerika, shi ne ku zo kusa. Islamic Republic Guard Corps advisor says forces trained for most complex scenarios. In ji mai ba da shawara na Islamic Republic Guard Corps, ya ce sojoji suna training mai tsauri saboda scenarios idan ya faru. Suna training mai zafi, mai tsauri training saboda suna jiran US invasion. Ni a tunanina zai wahala ƙasan America su yi invading ɗin ƙasan Iran saboda sojojin da Iran ta ware miliyan 1, ta yaya za ka fara yaƙin su? Despite cewa ƙasan America, Isra'ila da kuma United Arab Emirates ne suka shirya za su yaƙi ƙasan Iran. Amma NATO, musamman irin ƙasan France da Tarayyar Turai, sun ce ba za su yi engaging a wannan yaƙin ba, su ba za su shiga wannan yaƙin ba saboda yaƙin bai shafe su ba, suka ce ba za su shiga ba. So ban san yadda America za su, bari in gaya muku wani abu. Donald Trump yana neman hanyar ficewa ne, yana neman hanyar da zai fice ya gudu ne, amma ba zai engaging wannan war ba saboda ya tsorata da ƙasar Iran. Tun da Iran suka gano suna detecting, suna tracking ɗin jirginsa, ko jiya ma sun harbo wani jirgi F-16 sun ƙara kaɗowa, shekaran jiya an kaɗo na Isra'ila F-18. Jiragen da ƙasan Iran suke kaɗowa yana tsorata America. Idan za su iya tracking, su detecting kuma su kaɗo jirgi, to ai America they are in trouble. Kawai America yaƙin sama ta iya, kuma an gano ta yanzu ana kaɗo jiragenta, yanzu they are in trouble. Ga kuma sojojin ƙasan Isra'ila yanzu suna facing ɗin manpower, shortage of manpower, kayayyakin yaƙi, sojoji sun yi ƙaranci, an kashe su. You understand? Suna fama da cikin matsala. Ta yaya za su yaƙi ƙasan Iran? Iran da take da sojojin da they are ready to die for their country, they are ready to die for their religion. Ta yaya za su yi facing nasu? Ina gaya muku, Donald Trump yana neman hanyar ficewa ne. Donald Trump yana neman hanyar ficewa ne, amma yana so ya fice ne saboda kar a gane ya ji tsoro. Shine kawai, ba wani abu ba. Allah sa mu dace.